Duniya ina za ki da mu ne a yayin da wasu ma'aurata ke neman haihuwa ido rufe, sai ga shi wasu sun samu haihuwar amma suna shirin cefanar da yaron nasu saboda neman duniya. Wannan na zuwa ne yayin da rundunar 'yan sandan jihar Legas ta sanar da cafke wasu ma'aurata bisa zarginsu da yunƙurin siyar da ɗansu mai shekaru 2 domin tafiya zuwa ƙasar Canada. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin ne ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a yau Alhamis. Hundeyin ya ce ma'auratan an kama su ne a ranar Talata yayin da suke ƙoƙarin siyar da yaron nasu. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce a ranar Talata da misalin ƙarfe 2:45, baturen 'yan sanda na Isolo ya samu bayani kan cewa wasu ma'aurata sun je babban asibitin Isolo inda suka bayyana aniyarsu ta siyar da ɗan nasu, ka ji fa ƙarfin hali mai sauraro. Bayan samun rahoton, jami'an 'yan sanda sun gaggauta zuwa asibitin inda suka tarar da su suna dab da siyar da yaron. Ma'auratan da aka sakaya sunansu sun amsa laifinsu inda ake ci gaba da gudanar da cikakken bincike kan musabbabin aikata hakan. Ba wannan ne karon farko da ake samun wasu iyaye suna cefanar da 'ya'yansu ba, ko dai ka ji sun ce sun aikata hakan ne saboda matsin rayuwa ko kuma wani dalili mara tushe balle makama, inda tuni mahukunta da ma sauran jama'a ke Allah wadai da wannan mummunar ɗabi'a.